Ka rufa wa ɗan uwanka asiri, sai Allah ya rufa maka. Amma sai muka wayi gari mun shiga wata society da ba mu bin diddigin alherin mutum, sai dai sharrin mutane. To sai dai kawai mu yi addu'a Allah ya haɗa mu da nagari, Allah ya kare mu, Allah ya tsare. Sannan kuma idan ma baka taɓa facing wa'annan abubuwan ba, Allah ya kare ka, saboda in har baka mutu ba, komai ma zai iya faruwa.
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganan nan tawa, inda Hadiza Gabon wato take batutuwa da kuma zantuka akan abubuwan da yake faruwa a Najeriya, musamman ma ga 'yan social media, take kira da kuma wato yi musu gargaɗi da kuma jan kunne. Amma dai bari in kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku. Za mu so da kuma ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da kuma alaman ƙararrawa.
Kika fi jin tsoro game da harkar social media?
Komai. Social media akwai daɗi, akwai advantage, akwai disadvantage.
Kamar menene advantage ɗinsa kuma da
Advantage ɗin shi, idan ka ɗauke shi a matsayin wuri ne da zaka maybe nemo arziki, sana'a ko kuma faɗakarwa da sauransu, alhamdulillah. Amma kuma wani wuri ne kuma da idan baka yi a hankali ba, zaka iya ka shiga depression, zaka iya ka shiga cikin damuwan da wallahi idan har ba wai mai imani ba ne ba. Shi yasa yawanci zaka ga Turawa a ce wane ya kashe kanshi, wane ya faɗi daga bene, wane, wallahi duk yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke affecting ɗin ƙwaƙwalwan ɗan adam.
Da fatan dai kun ji irin zantuttuka da kuma batutuwa da ita Hadiza Gabon take yi. To muna roƙon Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ba mu ikon fahimta. Kada ku manta ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Wannan tashar tamu mai albarka.